Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a yau a wannan darasi nawa mai taken sirrikan kwamfuta kashi na biyu. A yau insha Allah zan nuna muku wasu zafafan sirrika guda uku wanda za su yi matuƙar taimaka muku yayin da duk kuke amfani da kwamfutocinku. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon.
Sirri na farko shine yadda za ka gyara kuskuren da ka yi a kwamfuta. Sau da yawa mu 'yan adam ne, idan muna amfani da kwamfuta mukan yi kuskure. Wataƙila mun goge wani abu wadda ba shi muka so ba, ko kuma mu sa kwamfuta ta mana wani abu akasin yadda mu muke so abu ya faru ko ya kasance. So yadda za ka gyara kuskuren ka shine, misali ni yanzu na buɗe video editor ina tacewa video. Akwai videos guda biyu akan timeline ɗin. Idan na taɓa wannan gajeren bidiyon na danna delete a kansa, kun ga ya tafi gaba ɗaya. So in ina so kuma in dawo in gyara kuskuren, sai in danna Control Z. Kun gani ya dawo? So idan kuma na ce a'a, kai, abun nan fa da na yi, goge wannan da na yi gaske ne, ma'ana haka na so, sai in danna Control Y, ma'ana redo kenan. Ma'ana kai, goge shi kawai. Da na danna Control Z zan gyara kuskure na. Idan kuma na danna Control Y zan ce kai, abun da na yi ba kuskure ba ne, yi abun da kawai na yi. Haka dai a taƙaice Control Z da Control Y ke nufi. Sirri na biyu shine yadda ake minimizing a kwamfuta. Da yawan mutane za ka ga sun iya minimizing, misali in sun shiga applications da yawa kamar daga guda ɗaya zuwa biyar haka, sun iya su yi minimizing a wayarsu, su zaɓi wadda suke so su ɗora aikinsu wanda suka fara a da. So amma a kwamfuta za ka ga hakan kamar wani abu ne abu mai wahala, kuma wanda ba haka ba ne, abu ne mai sauƙi sauƙi sosai. So bari na nuna muku yadda ake yin minimizing a kwamfuta. Da fari misali a ce na buɗe programs ɗina da yawa akan kwamfuta ta, wannan wacce kuke gani. A keyboard ɗin kwamfuta ta sai in danna Alt, sai in danna Tab. Ina dannawa kamar yadda kuke gani, ga nan programs ɗin da na buɗe guda huɗu ko biyar ma zan ce. So ga su nan kala kala, duk wadda nake so a nan in koma in ci gaba da aiki a cikinsa, kai tsaye kawai da na yi clicking na taɓa, kawai kai tsaye zai buɗe mun, zai dawo in ci gaba kawai daga inda na tsaya. Kun gani? Na ci gaba daga inda na tsaya, ba sai na dawo farko ba. Kun ga kamar wannan shi ma gashi nan zan iya zaɓa in na shiga, kun gani? Na ci gaba daga inda na tsaya. So wannan shine yadda ake minimizing a kwamfuta. Idan kana amfani da wayarka, bayan ɗaukar dogon lokaci kana amfani da ita, za ka so a ce ta huta. Me za ka yi? Sai ka danna lock, ma'ana sai ka sa ta a key, sai ka ɗan barta ta huta. So yadda ake yi a kwamfuta shi abu ne mai sauƙi sauƙi sosai. Da fari misali ka ƙaddara yanzu gashi nan ina kan Google Chrome, so ina so in tashi in tafi wani waje, ko kuma ina so in sa kwamfuta ta a key, ba na so a mun amfani da ita. So kawai sai in danna Windows, sai in danna L. Ina danna Windows da L, kamar yadda kuke gani gashi nan kwamfuta ta na sa ta a key, tana cikin key yanzu haka, ba mai iya amfani da ita sai wanda ya san key ɗin kwamfuta ta.
Ɗan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ka, kada ka manta da alamar like, ka yi comment, ka faɗi ra'ayinka, ka yi share saboda 'yan uwa da yawa su amfana, kuma kada ka manta ka yi following ɗina ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo za ka gani. Na gode sosai.